أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده سيدنا ونبينا مولانا محمد صاحب اللواء الحمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan channel taku mai albarka, wato Gajimare tashar al'umma. To alhamdulillah, yan uwa, muna yi muku barka, muna yi muku fatan alkhairi ga masu jibirin sauraron mu na ƙasashe daban-daban. Muna fatan alkhairi gare ku. Muna fatan Allah ya haɗa kan musulmai a duk inda suke a faɗin duniya baki ɗaya. Bayan haka, wannan tasha mai albarka ta saba kawo muku magunguna da kuma wato taimako kala daban-daban, iri daban-daban tun shekaru. Don haka wannan karan ma wannan channel mai girma mai albarka, wato cibiyar samar da magungunan gargajiya, wato Darul Fasahati wal Hikima, ta yi yunƙuri sosai gurin wato ƙara fayyace muku lunguna da kuma sirrika mujarrabai domin wato samun wato biyan buƙatun yan uwa musulmai a duk inda suke a faɗin duniya baki ɗaya. Kuma wannan cibiya mai albarka tana shirye gurin ayyuka na 'yan uwa wanda suke cikin damuwa, ko kuma wani mara lafiyan da yake cikin matsala, ko wanda yake da wata muhimmiyar buƙata, ko samun matsayi, ko samun girma a gurin aiki, ko kuma wato mace gurin samun miji ko makamancin haka, ko kuma bincike akan abin da ya shafi aure ko abubuwa na rashin lafiya. To wannan cibiya tana mai maraba da ku. A kowane lokaci za ku iya tuntuɓar ta domin wato ba ku amsa ko kuma samun rahoton bayanan da kuke buƙata. Za ku iya samun mu ta wato lambar waya, wato 081 05 87 82 36. Insha Allahu, ko mutum ya biyo ta WhatsApp number namu, insha Allahu zai same mu. Kuma ko da ya kira ko kuma ya yi magana ya ga ba a amsa mai ba, to sha'anin jama'a ne suka ɗan yawa, sai ɗan yi mana uzuri. Insha Allahu muna dab da ba shi amsarsa. To alhamdulillah, wannan katafaren sirri da yau muka ɗauko muka cicciɓo shi, sirri ne na wato mallaka mai ƙarfin gaske. Sirri ne kyakkyawa wanda duk wanda ya ƙoƙari ya aiki da wannan to zai gode wa Allah. Ga macen da take so ta mallaki mijinta ko kuma mijin da yake so ya mallaki matarsa, to insha Allahu ya iya ƙaro akwatin wayarsa domin sambaɗa wannan kyakkyawan sirri da samun biyan buƙatu daban-daban. To alhamdulillah, da haka ana samun, idan kai baƙo ne cikin wannan channel tamu wanda yanzu ka shigo, to sai ka daure kai mana subscribing, kai mana like a cikin wato bidiyoyinmu. Yauwa, za ka iya kuma taɓa alamar ƙararrawa, ka taɓa wannan alamar ta all, ta yadda da zarar mun ɗora abu za ka iya gani ba tare da ka sha wahala ba. To alhamdulillah, wanda yake buƙatar wannan sirri mai albarka, to sai ya samo fararen takardu guda 21. Yauwa, wanda yake son wato ya mallaka ko kuma ya karɓi abu a gurin wani, ko wani abu na biyan buƙatarsa, ko kuɗi, ko wani abu na kaya a gurin wani, to duka ya iya yin wannan aikin. Yauwa, wanda kuma ba zai iya ba, ya iya yin magana domin a yi masa wannan aiki. Da haka zai sami fararen takardu guda 21. In ya yayyanka su sai ya zana wannan hatimi da yake gani. Yauwa, in ya zana wannan hatimi, yauwa, sai ya sanya sunan wanda yake so ko wacce take so, ko sunan mijin naki ko kuma sunansa, sunanki. Yauwa, sai ya rubuta amma da harafi harafi. Yauwa, da harafi harafi za a rubuta, ba a haɗa ba. To in ya kammala ya bushe, sai a sa wato bukurul maƙbul a ciki, sai a ɗan sa shi kaɗan kaɗan. Aka sa sai a naɗe, a sa zare a naɗe layoyin baki ɗaya. To sai a hura garwashi, a hura wuta. Aka hura wuta, to dama mutum ya je ya ɗauro alwala. To haka zai zauna lokacin da ya hura wutan nan, zai ɗauko laya guda ɗaya zai jefa. To lokacin sai ya fara karatun wato Fatihatul Kitabi, ma'ana Ummul Qur'an. Zai fara karatun ta babu adadi, ma'ana in yayi ya kai sai ya dawo, in yayi ya kai sai ya dawo, in ya kai sai ya dawo, haka zai dinga maimaitawa. To bayan yana karanta wannan adadi, yana yi yana dawowa, to har ya gama jefa layoyin baki ɗaya. Bayan ya gama, zai ga hayaƙin daman yana tashi yana abin nan. To a wannan lokaci rauhanan wannan ismi, wannan sura mai albarka sun bayyana. To.
To da haka amma shi ba shi da dama ko kuma mutum bai da dama da ido da zai iya ganin su saboda wato irin rauhaniya irin tasu. Da haka abin da ake da buƙata kurin yanzu, sun zo suna sauraron ka me za a yi yauwa. To kai kuma bayan ka gama sai ka karanta wannan abu, wannan izama. Sai ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Tawakkalu ya kuddamul akafa fin nariyati bi qada'i hajati. Tawakkalu ya kuddamul akaba fin nariyati bi qada'i hajati. To sai ka faɗi buƙatar taka. Mece ce buƙatar ka? Sai ka ce Allah ya sanya soyayyarka a cikin zuciyar wance. Allah ya mallaka maka zuciyar wance ta zamanto tana bin wato abin da ka fi gaya mata in kai mijinta ne, ma'ana tana yin biyayya a gare ka. To makamancin dai haka. To in ka faɗa, in ka gama faɗar buƙatar, sai ka ce bi haƙƙi ma talautuhu alaikum. Bi haƙƙi ma talautuhu alaikum. To haka ko duk wanda zai to haka zai yi. Yau to idan kai haka sai ka yi salatin annabi guda 100, sai ka istighfari guda 100, sai ka haila guda 100. Yau wato sai ka yi shafa, sai ka yi addu'a. Wannan aiki insha Allahu idan mutum ya yi shi to za a dace kuma za a sami ijaba cikin gaggawa. To wannan aikin za ka iya wa duk wanda za ka yi masa, musamman ma gurin karɓar kuɗi ko makamancin haka. Da haka wannan aiki, wannan tare a Bukurul Maƙabul yana nan a wannan cibiya mai albarka. Duk wanda yake da buƙatar sa ya iya lalubar mu ta wannan lambobin. To muna godiya gare ku da jibirin sauraron mu. A kowane lokaci muna ƙara farin ciki da ku baki ɗaya. Allah ya haɗa mu da alkhairinsa baki ɗaya, kuma Allah ba mu biyan buƙata baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daga ma'abocin wannan channel mai albarka, wato Dr. Nafi Abubakar, Najeriya, Kano.